Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun gara.
Kashi na uku.
Shigo wasu cikin falon ya daidai da fitowar Umma daga cikin ɗaki. Idanunta akan su biyun take kallon su da mamaki. Amma ganin Abba da irin yanayin da yake ciki, ya danne duk wasu tambayoyin da ta yi niyyar yi musu su biyun. Ina sauraron ki, Khadija. Abba ya faɗa idanuwansa a kanta. A fakaice yake ƙara kallon yadda Khadijan take ƙara damƙe hannun Habiba da ke cikin nata. Ki Habiba, sakar mata hannu ki bamu guri. Abba ya sake faɗa a karo na biyu da tsawa-tsawa a muryarsa. Da saurin gaske Khadija ta saki hannun Habiba da tun ɗazu take ƙoƙarin ƙwacewa, amma ta ƙi bata damar hakan. Sai dai wani abin mamaki da Habiban ta gabatar shine, maimakon ta fita waje, sai ta nemi hanyar shigewa ɗakin umman su Khadija. Ƙasa-ƙasa take ƙunƙunin da ta tabbatar su Abban suna ji, alamun tana magana. Amma ba sa fahimtar me take cewa. Da ɓacin rai sosai a murya Abba ya daka mata tsawa. Ki Habiba, waje na ce ki fita, ba ciki zaki shiga ba. Ni fa yayi sai dai kai haƙuri, amma ba wani waje da zan fita. Atu. Tana gama faɗin hakan bata saurari muryar Umma da take ƙwalla kiran sunanta ba, ta shige cikin ɗaki ta danno ƙofa ta murzaki. Abba ya girgiza kai, sannan ya ja tsaki ƙasa-ƙasa, zuciyarsa cike da tsanar Habiba da munanan halayenta. Ya mai da idanunsa kan Khadija, ya ba ta umarnin fara faɗa mishi abin da yake tafe da ita. Abba, don Allah kafin na fara cewa komai, ina roƙon kar ku tilasta ni akan abin da ko kaɗan ba shi da armashi a cikin zuciyata. Ta yi shiru tana ɗan mayar da numfashi, idanunta a ƙasa. Jin da ta yi babu mai niyyar cewa komai a cikin iyayen nata su biyu, ya sa ta ci gaba da magana na muryarta a sanyaye. Duk abin da baban Imran ya zo ya faɗa muku cewa shine gaskiyar dalilin da ya sanadiyar afkawa ta a doguwar suma, wallahi tallahi ba gaskiya ya faɗa muku ba. Na sani, Abanta ya katse ta da faɗin haka tun kafin ta ajiye numfashin maganarta. A gigice ita da ummanta suka daga idanu suka kalli Abban kamar waɗanda suka wanke makanta. Gani irin kallon da suke mishi ya ƙara cewa tabbas na sani. Ya ja ni nauyi ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ci gaba da cewa Ibrahim ya faɗa min gaskiyar abin da ya faru cikin damuwa da dana sani mai tsanani a fuska da muryarsa. A taƙaice ma ni ne na bashi shawara auren ita yarinyar, tunda dai ga ƙaddarar da ta kusa afkawa a tsakaninsu, wanda ba komai ya janyo hakan ba sai sakacinki da kuma tarkon sheɗan la'ananne. Duk da dai ƙaddara ba ta kai ga afkuwa ba, tabbas kaso 85 cikin 100 na laifin naki ne. Yanzu ke Khadija, asirin mijin naki yake so ki tona sanadiyar ikirarin da ita yarinyar da iyayenta suka yi? Ko kuwa bakin kishi ne ya rufe miki idanu har kika kasa gano laifinki na kin biya wa mijinki bukatarsa a lokacin da ya neme ki? A yanzu ba iya idanu kaɗai ta buɗe tana kallon Abba ba. Baki da hanci da idanu ga baki ɗaya ta kwalalo ta zuba akan Abba. Tana jin maganganunsa suna dira a kunnenta kamar labarin almara ko kuma labarin tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi. Wurin kus kaɗai ya rage ta ji daga bakinsa. Wani irin kullewa kanta ya ƙara yi ta mau, sanadiyar tambayar da Abba ya jefa mata a ƙarshen maganarsa. Lokaci ɗaya bakinta ya ƙara bushewa ƙarau. Da ƙyar ta iya kalato wani kakkauran yahu mai ɗaci da ya barazanar yaga mata makoshi ta haɗiye da ƙyar. Da fara rasa abin cewa ta yi, amma da ta tuna lalle fa idan bata tanka ba, tabbas ita ce za ta kwana a ciki, yasa ta buɗe baki ta ce, Abba, wallahi ko kusa ban fahimci abin da kake magana a kai ba. Dan Allah ka yi min gwari-gwari. Ka faɗa min duk labarin da baban Imran ya faɗa maka cewa shine dalilin sumewata. Ni kuma tsakanina da Allah na yi alƙawarin zan warware maka gaskiyar abin da yake faruwa. Ba zan yi zaman tone-tone da ke ba Khadija, saboda ina da yadda mai ƙarfi akan mijinki Ibrahim 100%. A yanzu tambayoyi ɗaya zuwa biyu zan miki, kina ji na? Ina sauraron ka Abba. Ta amsa a raunane. Kan ɗaya daga cikin kujerun ya nemi guri ya zauna. Ya ba Umma umarnin cewa ita ma ta zauna. Sannan ya mai da idanunsa kan Khadija ya ci gaba da cewa, yarinyar nan Shafa da take miki aikace-aikacen gida, kin ba ta damar shiga cikin ɗakin baccinki ta gyara ko baki ba ta dama ba? Wani wawan bugawa ƙirjinta ya yi, sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa ta amsa tambayarsa. Na ba ta dama. Da kyau. Abba ya faɗa yana jinjina kai. Kafin ita ko Umma su ce komai, Abba ya sake jefa mata wata tambayar da ta ƙara jefa ta a cikin matsananciyar ruɗani. Ranar Lahadin ƙarshen wata da ta gabata, kwanaki 27 baya. A wannan rana an yi sunan Hafsa ɗiyar Antunku Maryam. Kafin fitarki a gida Ibrahim ya kira ki a waya akan cewar ki jira shi gashi nan zuwa gida daga gurin aiki. Har ke kuma kika tubure akan cewa yayi haƙuri ki tafi kin makara har da kukanki. A dole ya baki izinin tafiya saboda san baya ƙaunar ɓacin ranki. Kuma kafin ya dawo ɗin kin tafi, an yi haka ko ba a yi haka ba? Kamar wacce cutar ɗimuwa ta kama, gaba ɗaya Khadija ta kasa tuna me ya faru a waccan ranar. Abu ɗaya da ta iya tunawa shine tabbas an yi sunan yaro namiji da Hafsa ta haifa. Bayan haka bata iya tunawa da komai ba. Amma sanin da ta yi amsa ta Abba yake jira ya sa ta ce, an yi haka Abba. To daga waɗannan tambayoyin guda biyu da na yi miki, Amsar labarin da kike nema an baki tana ciki. Idan za ki gyara laifukanki kawai ki gyara. Idan kuma ba haka ba, tabbas baki ma fara kuka ba Khadija. Wai idan ma ba sakarci ba, wace matar gida ce za ta sakarwa mai aikinta aikin gyaran ɗakin kwananta ita da mai gidan? A gigice ta ce, Abba, ki min shiru Khadija. Ya katse kira sunan shi da ta yi a tsawace. Ko kina so ko ba kya so kuskure ne kin riga kin yi. Idan za ki gyara ki gyara. Idan ba haka ba tabbas ba baki nake miki ba, amma ki sani, kuka da faɗawa a doguwar suma yanzu ne ma za ki fara. Sai kuma ya mayar da idanuwansa kan Umma da ta buga tagumi da hannu bibbi ya ce, Faffaɗar dama ‘yarki ta bawa yarinyar nan Jamila mai aikinta, har shaiɗan ya gama ƙawata wa Ibrahim ita a idanunsa. A ranar da mummunar ƙaddara ta kusa afkuwa, daga gurin aikinsa ya kira ita Khadija cewa gashi nan zuwa da buƙatarsa. Amma saboda wani banzan sha'anin suna na ɗan gidan Maryam da za ta je, ya sa ta kasa tsayawa ta tallafi buƙatar mijinta. Kuma ya faɗa min irin haka ya sha faruwa ba ɗaya ba ba biyu ba. A wannan ranar ƙiris ya rage ya haike wa Jamila. Dalilin wannan ƙaddara da ta kusa afkuwa, wanda shi da kansa ya je har gida ya faɗa wa iyayenta, sannan ya ba su haƙuri. Ya sa iyayen Jamila suka ce sai dai ya ɗauki nauyin nema mata miji mai hankali, wanda ba zai goranta mata ba. Don su a ganin su mai afkuwa ta riga ta afku, ɓoye musu kawai Ibrahim ɗin yake yi. Idan kuma bai yarda da wa'annan dokokin nasu ba to tabbas sai sun tona masa asiri. Hankalinsa a tashe ya zo gurina da maganar. Kai tsaye na bashi shawarar ya aure ta kawai a wuce gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma ta katse shi da faɗin haka hankalinta a tashe, idanunta akan Khadija tana binta da wani irin kallo na tuhuma. Abba bai damu da kallon da Umma take wa Khadija ba, ya ci gaba da ɗora Umma bayanin gaskiyar abin da ya faru, kamar yadda baban Imran ya faɗa masa. To shine fa saboda ya faɗa mata zai auri Jamila sati 3 masu zuwa ta yanke jiki ta faɗi. Saboda Allah a wannan bayanin da ne miki waye mai babban laifi a cikin su uku? Ita, Umma ta faɗa tana nuna Khadija da yatsar ta manuniya. To ke ma dai kya faɗa, ya amsa wa Umma. Sai kuma ya mayar da hankalinsa kan Khadija. Gani irin hawayen da ya kace-kace a fuskarta ga majina, ya sa jikinsa ya ɗan yi sanyi kaɗan. Ƙoƙarin sassauta muryarsa ya yi, amma duk da haka ta ƙi sassautuwa, saboda a halitta shi mutum ne mai zafi har a muryarsa. Da alamun rarrashi kaɗan ya ci gaba da magana. Ba kuka zaki ba, ƙoƙari zaki idan kin koma gidanki wa'annan kurakuran biyu da ma wasu can da Ibrahim ɗin bai faɗa ba, ki yi ƙoƙarin gyarawa, kuma ki kiyaye sake aikata makamantansu. Ubangiji Allah ya ƙara muku zaman lafiya, ya kawar da shaiɗan a tsakaninku. Allah ya haɗa kanku da abokiyar zamanki. Amin summa amin, Umma ta amsa da sanyin murya. Ki share hawayenki, sannan ki gyara fuskar ki kira Habiba ta mai da ke ɗakin mijinki. Ko da wasa kuma ban yarda ki tuhumi Ibrahim kan wa'annan kurakuran da ya aikata ba. Wa'anda idan ba yanzu ba ke da kanki baki san yayi su ba. Ina so mu bar wannan magana a nan inda muka yi ta. Mu manta ma da ya taɓa faruwa. Ubangiji ma muna yi masa laifin da ya ninka wannan kuma ya yafe mana. Kina ji na? Na ji Abba, ta amsa da ƙyar, bayan ta haɗe wani mugun yahu mai masifar kauri. Da nauyi ajiyar zuciya Abba ya sauke, sannan ya sake cewa yauwa, haka nake son ji, Allah ya miki albarka. Amin, suka amsa tare ita da Umma. Zuciyarta ƙona da raɗaɗi take yi, amma wani abin mamaki shine hawayen idanunta sun tsaya da zuba. Ashe da gaskiyar Bahaushe da yake cewa wani tashin hankalin ya fi gaban a yi masa kuka. Lalle kam yau ta ƙara tabbatar da haka. Lokaci ɗaya idanuwanta suka bushe ƙamas, ta san a wannan gaɓar da take kai, ko kuma ta ce Ibrahim ya ɗora Abba a kai. Babu wani ƙarin bayani ko rantsa-rantsa da za ta yi wa Abba ya rushe wa'annan maganganun na baban Imran. Da haka ko kafin Abba ya sake cewa komai, har ta miƙe tsaye. Hanyar da zai sada ta da ɗakin Umma ta nufa, tana tafi a hankali tana rangaji kamar za ta kifa. Amma saboda tsabar taurin zuciya da zafin rai, ta ƙi dakatawa da tafiyar da take yi. Iyayen suka bi ta da idanuwa sai da ta isa ƙofar ɗakin ta fara ƙwanƙwasawa da ɗan ƙarfi. Lokaci ɗaya kuma tana cewa Anta Habiba ni ce, ki zo mu tafi. Na gama magana da Abba. Yanda Habiba ta buɗe ƙofar ɗakin da sauri ta fito, alamu ne da ke nuna dama tun ɗazu tana maƙale a bakin ƙofar ɗakin ta ciki. Kunnenta na falon tana sauraron duk abin da yake faruwa. Da ganin yadda idanuwanta suka kaɗa, alamu ne na ita ma ta sha kuka. Kallo ɗaya Khadija ta yi mata ta juya cikin falon. Habiba na biye a bayanta tana tafe cikin rashin karsashi har ta isa gaban abbanta. Dan dukawa kaɗan ta yi a gaban abban ta ce, "Na gode Abba, zan tafi. Ina roƙon dan Allah ka yafe min ɓacin ran da na sanadiyar shigarka." Babu komai Khadija, Allah ya miki albarka. Ni dai roƙona a gare ki dan Allah ki kwantar da hankalinki. Ki zaman ki a ɗakin ki. Rayuwar aure da kike gani kowace ƴa mace haƙuri take yi a ɗakinta. Dan ɗakin aurenki shine marufin asirinki. Ya ƙarasa magana yana aikawa Habiba wani mugun kallo. Ita kuwa ko kallonsa ba ta yi ba, saboda damuwar da take ciki daga Allah sai ita suka san halin da zuciyarta take ciki. A hankali Khadija ta miƙe tsaye, gaban Umma ta ƙarasa ita ma ta nemi yafiyarta.
Ba ɓata lokaci ta sanya mata albarka, sannan suka fice daga gidan. Tunda suka shiga mota suka isa gidanta, babu wacce ta iya tankawa ‘yar uwarta. Kamar kurame har suka isa bedroom ɗin Khadija. Suka zube akan doguwar kujerar da ke cikin ɗakin. Sai a wannan lokacin da baibayin da aka yi wa zuciyar Khadija ya kwance. Ta ɗora kanta a gefen kafaɗar Habiba, ta fara rera wani irin kuka mai cin rai. Ita kuwa Habiba bata yi yunƙurin dakatar da ita ba, don ta sani maganganu ne masu yawa a zuciyar Khadija. Ko bata faɗa ba, kukan da za ta zai rage kaso mai girma na damuwar da yake dankare a zuciyarta. Babu abin da take mata sai ɗan bubbuga kafaɗinta alamar rarrashi, har zuwa lokacin da ita da kanta ta fara rage ƙarfin kukan da take yi, har ta dakata da kukan gabaki ɗaya. A hankali ta buɗe bakinta da take jin ya mata wani irin ɗaci, ta fara kora Habiba labarin gaskiyar abin da ya faru tsakaninta da Abban Imran. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kaɗai abin da Habiba take iya cewa, ta dafe kanta da hannu bibbiyu. Tana jin yadda cikin ƙanƙanin lokaci ya ƙara ɗaukar wani irin ciwo kamar ana buga mata guduma. Sun daɗe cikin shiru mai ɗauke da matsananciyar damuwa, kowace a cikinsu da irin tunanin da take yi. Bayan tsawon lokaci Habiba ta fara karya shirin da cewa, ki haƙuri Khadija, ki haƙuri. Babu abin da zan iya ce miki a yanzu sai dai ki ƙara haƙuri akan wanda kike yi. Sannan ina umartar ki kyautata wa mijinki zato. Ta iya yiwuwa kamar yadda ya faɗa wa Abba ne. Wataƙila mu'amalar banza ba ta kai ga shiga tsakaninsu, don Allah karki wannan maganar, Habiba. Khadija ta katse ta da sauri. Bacin ran labarin ƙarya da Ibrahim ya shirga wa Abba na sake taso mata a zuciya, kamar a lokacin yake faɗa mata. Da ɓacin rai sosai a muryarta ta ci gaba da cewa, haba, kar ki bari ƙarerayin Ibrahim su samu zama a cikin ƙwaƙwalwarki mana. Ni da ke duk ba yara ba ne. Daga wannan labarin da na baki, ni da ke mun san wannan abu ya riga ya faru. Da kunne na na ji, sannan idanuna suka ƙara tabbatar da haka. Wallahi ko kaɗan bana son tunawa, amma daidai da daƙiƙa ɗaya, wanzuwa al'amarin a kunnuwana da hoton mummunan al'amarin a idona sun ƙi ɓacewa. Ya zan yi, Habiba? Don Allah ki faɗa min yadda zan yi na manta da komai. Ta ƙarasa magana da saukar hawaye a idonta. Hannayenta biyu Habiba ta kamo ta riƙe a cikin nata, sannan ta ci gaba da bata haƙuri a tausashe, saboda a yanzu ɗin ita ma gabaki ɗaya kanta ya kulle. Babu wasu ƙwararan kalamai da za ta iya furtawa da suka wuce ban haƙuri. Ki haƙuri Khadija, ki haƙuri, sannan ki ƙara haƙuri. Tabbas da gaske ne mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma Allah da kansa ya ce yana tare da masu haƙuri. Don haka ki haƙuri, ki yafe wa mijinki, saboda ko Allah muna yi masa laifi ya yafe mana. Tana gama faɗin hakan ta saki hannun Khadija. Ragowar hawayen idanuwanta ta goge, sannan ta tashi tsam, ta cire hijabin jikinta. Bari na haɗa miki ruwan wanka ki fara gargasa jikinki. Na san za ki ji daɗin haka. Bata jira cewar Khadija ba ta shige cikin bayi. Ta ɗauki tsawon mintuna 10 kafin ta fito, saboda sai da ta wanke bayin tas sannan ta haɗa mata ruwan wankan. Ko da ta faɗa mata ta haɗa ruwan, bata yi wani musun yin wankan ba, saboda ita da kanta ta san tana buƙatar yin wanka. Da wannan dalilin ya sa hijabin jikinta kawai ta cire ta shige cikin bayin. Ko kafin ta fito wanka, har Habiba ta gama gyara ɗakin tsaf, ta kunna turaren wuta, sannan ta fice zuwa kicin ta fara ƙalƙalewa. Dan in dai ɓangaren zafin nama da tsafta haɗi da saurin aiki ne, Habiba ba daga nan ba. Khadija kuwa ko da ta fito daga wanka, da yanda take jin daɗin jikinta sosai saboda gargasa shi da ta yi da ruwan zafi. Haka ta dinga gudanar da komai cikin sanyi. Mai kawai ta iya shafawa, ta shirya cikin abaya da ya ƙara fito da ramarta a fili. Ita da kanta ta ga ramar, amma saboda bata cikin mood ɗin da za ta iya zaɓar wani kaya daga cikin ɗimbin suturinta ko tunanin canza abayar ba ta yi ba. Ta zanduma hijabi ta tayar da sallah azahar. Ko da ta idar ta daɗe akan sallaya, ta yi shiru cikin zazzarfan tunani. Daga bisani kuma sai ta miƙe da hijabin a jikinta ta koma gefen gado ta kwanta. Idanunta na kallon sama, zuciyarta cunkushe da tunanuka mabambanta. Tana cikin wannan hali Habiba ta doka sallama a ƙofar ɗakin. Bata san tana yi ba. Ta dawo cikin hayyacinta ne sakamakon girgiza kafaɗinta da Habiba ta yi. Da ɗan ɓacin rai a muryarta ta fara yi wa Khadija faɗa. Kina hauka ne Khadija? Akan matsalar ɗa namiji kike zurfafa wa kanki tunani irin haka? Lalle idan baki saka ma kanki juriya ba, ina mai tabbatar miki cikin ƙanƙanin lokaci zaki ci ƙasa. Ko da yake ban ga laifinki ba. A babban kundin kunci da cusa bakin cikin halayen 'ya'ya maza, ke sai yanzu ne kika fara buɗe fejin farko. Tana gama faɗin haka ta janyo farantin kayan abincin da ta shigo da shi, ta ajiye a gefe ɗaya. Kular ta buɗe, nan take kamshin dahuwar makaroni da aka yi ta da ruwa-ruwa da wadataccen bushen kifi ya gauraye ɗakin. Sannan da ta yi Khadija na tsananin son makaroni, shi yasa ta dafa mata. Dahuwa kuma irin wanda take so mai romo. Kaɗan ta zuba a plate, ta saka cokali. A karo na biyu ta sake cewa, don Allah ba dan ni ba. Ki aje tunanin komai da kowa a gefe ki sako ki ci abinci.
Khadija bata amsa ba, duk da cikinta a cunkushe yake da damuwa da bakin ciki. San ba ta jin yunwa. Amma haɗa ta da Allah da Habiba ta yi, ya sa ta sauko da nufin cin abincin ko da babu yawa. Duk da yadda dahuwar makaronin ta yi kyau a ido, sannan ƙamshin ta ya cika ɗakin. Ko kaɗan bai ja hankalinta kan cin abincin da daɗin rai ba. Ko da ta ɗebi cokali ɗaya ta kai bakinta, kamar maɗaci haka ta ji ɗanɗanon a harshenta. Tauna biyu ta yi ta haɗiye da ƙyar, ta kalli Habiba tana ɓata fuska. Wallahi cikina a cunkushe yake, kuma bakina san babu ɗanɗano. Da wannan abincin gara ma ki haɗa min ti in sha, ƙila hanjina ya warware in ci abincin. To shi kenan, Habiba ta amsa sannan ta fice daga ɗakin. Ko minti 5 Habiba bata yi da fita ba, ta koma cikin ɗakin. Rike a hannunta kofi ne da ta haɗo wa Khadija ti mai kauri sosai. Babu abin da ke tashi sai kamshin spices na kayan ti da ta yi amfani da shi gurin dafa ruwan zafin. Gashi, dan Allah ki yi ƙoƙari ki shanye duka. Idan baki ƙoshi ba ma sai na ƙaro miki. Bata ce komai ba sai karɓar kofin da ta yi ta kafa a bakinta. Ta fara kurɓa kaɗan kaɗan. Cikin hukuncin Allah kuma sai ɗanɗanon ya mata daɗi a baki. Cikin ƙanƙanin lokaci ta shanye tas. Ƙaro miki? A'a, alhamdulillah, na gode. Ta amsa tana share gumin da ya zazzafo mata a goshi. Kofi da kayan abincin Habiba ta fice da su zuwa kicin. Bata daɗe ba ta sake dawowa cikin ɗakin. Ta tarar da Khadija har lokacin tana zaune a inda ta sha ti. Ta buga tagumi da hannu biyu. Duk da ta amsa sallamar da Habiban ta yi, bata cire tagumin da ta yi ba. Sai bin Habiban da ta yi da ido har ta nemi guri ta zauna a ƙasa kusa da ita. Ke san me nake so da ke? Habiba ta tambaye ta. Bata amsa ba, sai girgiza mata kai da ta yi alama bata sani ba. Ina roƙonki da girman Allah subhanahu wa ta'ala da daraja fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ki yi wa baban Imran haƙuri. Sannan ki mishi uzuri. Dan duka ‘ya'yan Adam tara muke ba mu cika 10 ba. Abin da nake so ki dinga yawan tunawa shine kowane bawa yana rayuwa ne bisa doron ƙaddararsa. Rayuwar mu ta duniya duk wani abu da za mu aikata mai kyau ko mara kyau, tun kafin a haife mu an riga da an rubuta shi. Don haka nake roƙonki ki yi wa Ibrahim haƙuri, ki masa uzuri, sannan ki yafe masa bayan kin saurari cikakken bayani daga bakinsa. Duk da dai ban san gaibu ba, abu ɗaya da na ɗan fahimta daga wannan cukurkuɗaɗɗen al'amarin shine tabbas Ibrahim ya yi da na sanin abin da ya aikata. Ba komai ne ya sa ni faɗin haka ba, sai ganin yadda ya yanke shawara auren Jamila cikin ƙanƙanin lokaci, saboda shi ne sanadiyar ɓata mata rayuwa. Ta yi shiru tana mayar da numfashi sannan ta ci gaba. Khadija, ina sake tabbatar miki al'amarin maza da yawa ya shallake tunanin duk mai tunani. Duk da dai al'amarin babu daɗi, amma ke naki da sauƙi. Mata da yawa idan za su buɗe miki labarin ƙazantacciyar rayuwar da mazajen su ke yi da wasu matan ba muharramansu ba, wataƙila zuciyarki bugawa za ta yi. Don haka ki gode wa Allah, sannan ki yi addu'ar Allah ya sa iyakar mummunar ƙaddara kenan. Amin summa amin, ta amsa cikin rawan murya. Duk da na sani kaso 85 cikin 100 na abubuwan da Ibrahim ya je ya faɗa wa Abba, cewa laifinki ne ƙirƙirarren labari ne da ya ƙago don ya wanke kansa. Ina so ki ƙara zage damtse 100% wajen kulawa da mijinki. Dan da yawa yawan mata ba tare da mun sani ba, mu muke fara buɗe wa mazajen mu ƙofofin yin zina. Sai sun tsunduma a ciki kuma sai mu fara hargagi da kururuwa muna tunanin ya za mu yi. Bayan tun farko laifin namu ne. To kin ga maganin kar a yi kar a fara. Bahaushe kuma ya ce haihuwa ɗaya horon mahaifa. Dan Allah dan Annabi ki dage da kulawa, tarairaya. Sannan ki haɗa da tsananta addu'a kan Allah ya sa kai irin haka ta sake faruwa. Khadija, ke ba yarinya ba ce. Idan ba na manta ba shekaru ɗaya har 17 kuka ɗauka tare da baban Imran ƙarƙashin inuwar aure. Abin da yake so kin sani, haka zalika wanda baya so kin sani. Kuma babban abin jin daɗin shine har yanzu ga kinan caras caras da ke gwanin ban sha'awa. Idan ma ba wanda ya sani ba ba zai taɓa cewa ke kika haifi Imran ba. Ƙarin armashin shine da iliminki na zamani da na Islamiyya. A tunanina in dai ba watsarwa kika yi ba, duk wasu salo-salo na tarairayar ɗa namiji kin iya, Khadija. Don girman Allah kar ki kuskura ki bari ɓacin rai ko kishi su saka ki sakaci da al'amarin kulawa da mijinki. Kar ki kuskura ki bari wata ƴa mace mai ɗaura ɗan kwali da za ta zo a bayan bayanki tafi ki sanin lago da makaman mijinki. Ina fatan kin fahimce ni. Na gane, Habiba. Insha Allah zan yi ƙoƙarin yakice komai a raina. Zan yi aiki da shawarwarin da kika bani. Ta amsa da sanyin murya. Yawwa. Kuma zancen Jamila da matsayinta na amintacciyar mai aikinki a baya, yanzu duk ki aje su a gefe ɗaya. Su maza babu ruwansu. In dai abu ba saɓan Allah ba ne babu ruwansu da wani karin magana malam Bahaushe na ana barin halak don kunya. In dai ya tabbata da gaske auren nata zai yi, to ba ki saka a ranki kishiya ko ta buzuzu ce kishiya ce. Ki yi ta kanki ita ma ta yi nata. A yanzu bori ɗaya za ku yi wa tsafi. Ato, kowa tasa ta fushe shi. Ƙwaƙƙwarar shawara ɗaya zuwa biyu zan fara baki akan ta shine, kar ki kuskura ko da wasa wata rana ki ce za ki goranta mata wannan mummunan al'amarin da ya taɓa faruwa da ita.
Idan kuwa kika kuskura kika aikata haka, lalle ke ma sai Allah ya jarabce ki ta inda baki yi zata ba. Shawara ta biyu shine, kar ki taɓa ba wasu Imran dama ko musƙala zarratin su raina ta, saboda saninta da suka yi a matsayin 'yar aiki a baya. Ki zaunar da su gaba ɗaya ki musu gwari-gwari, ki nusar da su matsayinta a yanzu. Kin gane ko? A wannan gaɓar kai kawai ta iya ɗagawa. Zuciya tana mata tukukin ɗaci da baƙin ciki mai tsanani. Saboda auro Jamila da ake cewa Ibrahim ya ce zai yi a matsayin kishiyarta, abu ne da har yanzu take masa sauraro kamar labarin ƙanzon kurege. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya ana, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da.